Yanzu ku diba, an ce ba a roƙon manzon Allah ya sa mutane ya ceci mutane ko? To ina batun wani malami, ko batun wani liman, ko batun wani shehi, ko batun wani waliyi, kenan babu me? Babu, don manzon Allah duk yana gaba gare su. Shi da kai ne ya ce kaza ne. To na batun a ce wai ga shehi ne, wai ko yi kaza wai zai ta cikin aljihun shehu, wani shehu? Babu mana, kowa tsirara zai tashi ranar kiyama, ko jahili jahil jahil ya san tsirara abin nan kiyama kowa haihuwa kwashi zai tashi. Wannan duk tatsuniyoyi ne, gata na gata na ce kawai mutane ba su karatun addini, abin da ya kamata su yi daban, abin da suke banna ma kansu lokaci akan shi daban. A ce ga wani in ka bi hanya ta ranar kiyama zai tashi da riga mai aljihu 70,000. A'a, haɓa da Allah, ko duniya ana riga mai aljihu 70,000? Wani lahira, ko duniya ba 70,000, wallahi ko duniya ga mutum da riga mai aljihu 70, ko da za a kai mutum ba 70,000, ko duniya ba ne lahira. Cewa kuma kowane aljihu za a sa mutum 70,000 ciki, to shi ka aljihun wani iri ne? Ko wani aljihuwa wai mutum 70,000, kuma a yi maya 70,000 ana kai su aljanna. A'a, wai sai maya ta 71,000, wai sannan Allah ya ga shehu, sannan Allah ya ce ma shehu, shehu sai shehu tun sannan baka ta aljanna ba. Wai shehu sai kunya ta kama shi, sai ɗaya ya juya bai kwasa na 71,000, sai ya juya sada-sada sai ya shiga ta aljanna. Haɓa wannan duk gata na ce. Allah ya tsare mu. Babu wannan, duk waɗannan rashin karatu ne. In mutum ya waye a addini da dibin fiskar ki ko huskan mutum an san kai wanga addini kare ki, irin waga tatsuniya ba a yi ta gaban mutum, sai an ƙara gaba sannan a yi. Babu mai tashi da riga, duk da manzon Allah wallahi tsirara zai tashi, annabawa da manzanni da kowa tsirara zai tashi. Har Aisha ma sai da ta ce ma annabi, maza da mata manzon Allah duka tsirara, yanzu ba'aduhum ba'd, sashi na kallon sashi. Kun ji mata masu kunya ko? Ina ganin nan duniya ga su matan manzanni da hijabai da niqabi da sau kamar mala'iku, kuma a ce za su tashi tsirara. Annabi ya ce, Aisha ta ce, ya ce wallahi al'amru ahammu min an yanzura ba'duhum ba'da. Ce wallahi lamarin kiyama ya yi ƙarfin wasu su rinka kallon wasu, mutum mantuwa ma ka ko tsirara yake. Maganar yau ga liman, ga matan malam, yau ga malam, yau ga honorable, wallahi mutum mantuwa yake. Maganar wai ana tsirara ba kama tunanin tsirara, kowa jin yake zuciya ta kamar ta balle a gabanai ta yi sama saboda tashin hankali tana bugawa, mutum bai san ina za ana ba. Kowa tsirara zai tashi. Annabi ya ce awwalu man yuksa Ibrahim, farkon wanda Allah zai matufafi ranar kiyama annabi Ibrahim, shi za a fara sanya matufafi. Malamai sun yi ta tattauna misa da za a mai wasu suka ce to kila tsiraicin da mutane ne sun kai masu yi ma Ibrahim rainin wayo. Mutum na mutane wa'azi a tuɓe shi zindir, annabin Allah manzo Allah gaban yan iska da shaggun gora da kowa, wai saboda ɗaya ya ce a kaɗai ta Allah da bauta suka yi rainin wayo, sannan aka ce a jefa shi cikin wuta. Wasu suka ce to yana yiwa kila tsiraicin da an kai mai gaban shaggu da yan iska shi yasa Allah zai fara mai tufafi ranar kiyama. Wasu malamai kuma suka faɗi wani abin da dai ba wannan, amma dai wannan shine mafi shahara. To shi za a fara sanya mai tufafi, sannan saura ba mai tashi da tufafi. Don haka da an ji wai ga wani shehu zai tashi da riga da aljihu kaza, ƙarya ce. Ki lalabo hadisi ɗaya na cikin arba'una hadis, ba sai an tai da nisa ba. Kowa haka annabi ya ce, yuhsharun nas urratan huffatan, sannan kuma gurlan, sannan buhma. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tayar da mutane urratan tsirara, sannan gurlan da loɓa, kowa bai da kaciya, kowa kamar jaririn gida ne zai tashi, kaciyar babu, sannan kuma babu takalma, haka kowa zai tashi, sannan babu komi, ko allura mutum bai tashi da ita kiyama. Duk wani neman kuɗi, duk wani aikin gwamnati, duk wani noma da kiwo da siyasa, wani multibillionaire na yadda aka haihuwa mutum ya taho bai da komai, haka nan mutum zai tashi, ko allura ba wanda zai tashi da ita. Wanda ya samu ilimin addini zai tashi da abi ne a kan shi, ko aljanna an ka shiga shi ka haka za a ce wa masu karatun Qur'ani mahaddata, a ce mutum ka karanta ka rera Qur'ani yadda kake yi duniya, ka ƙara hawa sama kana samun matsayi, ƙarshen matsayinka aljanna, ƙarshen ayar da ka haddace. Shi kan ilimin addini zai yi aiki, banda shi komai ba tashi da shi. Don haka ku kula da wannan. Mun kawo saboda yana cikin abin da ake taimaka iyaye da kakanni da sauran mutanen karkara da jahilai 419 a ce shehu wanda zai yi ceto.
Masu biye Shehu Usmanu Dan Fodiyo ce ai shehu zai ceto, masu biye Inyasi an ce shehu zai ceto, Inyasi ake nufi, masu biye Abdulkadir Jelani, Jelani suke nufi, masu biye Tijjani, Tijjani suke nufi. Ga sunan zuwa kowa jin yake wani zai ceto. Yan shi a haka suke ji Ali ibn Abi Talib shi zai sa mutane aljanna, shi zai kai inda zai kai wuta. Wannan duk ba haka ba ne. Duk wa'annan abubuwa hannun Allah suke. Allah madaukin sarki ya sani. Don haka ku kula. Da an ce kaza a ce a'a, annabi da kai ne ya ce masahabbai su roƙi Allah, Allah ya sa su cikin waɗanda zai ceta. To yana batun wani ya ceto. Daga nan zaki je an yi shiru, sai a ce ku da ɗaya haka kuke, ana gabas kuna yamma, ko kullum an ka ce kaza ku ce manzon Allah ce.